الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, littafin da muke karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki muna samun darussa wanda za su amfane mu a rayuwarmu. Yau a cikin wannan masallaci mai albarka na masallacin Ihya Sunna da ke kan da Road a cikin birnin Sokoto, Allah ya kara mata albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau muna Lahadi, 5 ga watan Rajab, shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai ga 5 ga watan 1 na shekara 2025. Muna nan cikin magana akan waɗanda aka kama lokacin Badar. Sannan yadda kamar yadda muka bayani, yaƙin Badar ita ce babban yaƙin da ya ce Gazwatu Badar al-Kubra, yaƙin da Allah ya rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Tutar musulunci ya ɗaukaka tun daga lokacin aka karya kafirci. To tun daga nan, saboda su mutanen Makka, kafiran Maka, suna jin kansu a lokacin, sun ce za su zo su sha giya a duk da an ce musu ayarinsu ta tsira, suka ce a sai sun zo wajen sun sha giya, an yi kiɗe-kiɗe, a raye-raye, a ji labari haka, a ji tsoronsu. To ba sai a ce a cikin rami kawai za su, cikin rijiya za su abin nan, za su kwana ba. To an kama mutum, kashe manya-manyan su da shugabanninsu mutum 70, sa Abu Jahal. An kuma kame waɗansu mutum 70 su ba cikin manya-manyan su. To bala yana ta mana bayanin waɗanda da aka kama su, abin da aka yi, ko dai mutum ya fanci kanshi yana da kuɗi, wanda muka bayani ko dirhami 4,000, yanzu wajen miliyan 100 da wani abu ne, da 60 da wani abu. Sannan ko kuma mutum wanda baya da kuɗi amma iya karatu, shi kuma sai ya koya ma 'ya'yan musulmi karatu, yara 10. Shi ne malamai suka ce wannan ya hana nuna ya halatta kafiri wani al'amari na duniya ka je ka koya a wurin shi, amma kar ka je ka koyi musulunci a wajen kafiri. Yanzu akwai jami'o'i da za ka gani ƙasashen Turai, in ka je Ingila da Amerika, duk ƙasashen Turawa nan suna koyar da addini. Kaga za ka je ka koyi musulunci wajen wanda yake shi bai yarda da shi ba, sai ya sa wani ana ce wasu mustashriqun, orientalist. To za ka ga waɗannan suna sa waɗansu da sa'is a ciki, za su ɗan cusa wani guba a cikin abin da suke koya maka. Sannan kaga shi wanda aka kamo shi, ai shi mai rauni ne, ba zai wani abu. Amma idan ka ɗauki ɗanka ka kai shi makarantar kafirai don waye iya turanci, sai ya koyi wani ɗabi'a banza a wurinsu, ko ba haka ba ne? Saboda haka kar ka cutar da ɗanka, ka ɗauke shi kai shi makaranta na kafirai. Wannan kuma ya nuna mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da lokaci ana buƙatan kuɗi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a koyar da yara ilimi. Wannan yana nuna muhimmancin wato kawar da jahilci a cikin al'umma, kowa ya iya karatu da rubutu. Wannan shine ginshiƙi na iya na samun ilimi, kowa ya iya karatu da rubutu. Saboda haka malaman islamiyya, ku dage yara a tabbatar sun iya karatu, ba a dinga musu karatu da ka ba, a tabbatar sun iya karatu, sun iya rubutu. Wannan yana da muhimmanci sosai. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yayi wannan ilimi na bai ɗaya ne, kowa yara kawai musulmi, gwamnatin musulunci ta biya musu karatu. Saboda haka mu ƙoƙari mu sauƙaƙa karatu. To wala yana ta bayanin waɗanda aka saki, waɗansu kuma wanda ba su da komi, shi bai iya karatu ba, shi da kuɗi kuma bai iya karatu ba, sai a sake shi sai ya tafi. To cikin wanda aka kama ɗin akwai kakan Imamu Shafi'i, sunan shi As-Sa'ib bin Yazid. Shi ne ma ya riƙe tutan kafirai a wajen, shi ya fanshi kanshi.
Kaga Allah ya sa daga cikin zuri'an shi za a samu Imam Shafi'i. To za mu tashi cewa minhum Wahab bin Umair al-Jumahi. Akwai daga cikinsu akwai Wahab dan Umair al-Jumahi. Kana abuhu Umair shaytanan min shayatin Quraish. Shi baban shi Umair wani shaidani ne daga cikin shaidanin Quraish, wani mutum ne mai yawan sharri, mai yawan sharri. Kasiral iza'i li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mai yawan cutarwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jalasa yawman ba'da intihai hadhihi al-harb ma Safwan ibn Umayya yatazakarani musab al-Badr. Sai wata rana shi baban wannan da aka kama Wahab ɗin, shi baban shi Umair ɗin, sai ya zauna tare da Safwan bin Umayya suna tuna abubuwa na bala'i da suka same su a Badar. Faƙala Umair, sai Umair ɗin ya ce, wallahi laula dainun alayya laysa indi qada'u. Ya ce wallahi ba dan dai wani bashi da ake bi na ba wanda ba ni da kuɗin da zan biya, wa iyalun akhsha alaihim al-faqr ba'di, da kuma iyali na 'ya'yan shi da matan shi wanda yana jin tsoron talauci a gare su bayan ya mutu, in ya mutu babu wani wanda zai abu nan. Ya ce kuntu ati Muhammadan fa aqtulahu, da na je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kashe shi. Kaga shi zai yi kundin ba la san in ya je ya kashe manzo Allah shi ma za a kashe shi, amma sai ya san kawai a'a da ba duk waɗannan abubuwan biyu ba. Ya ce fa inna ibni asirun fi aidihim, ya ce ɗana yana nan kamammen yaƙi ne, fursunan yaƙi ne a wurinsu. Fa qala Safwan dainuka alayya, sai bashin kai ɗin yana nan kaina zan biya maka. Wa iyaluka ma iyali, iyalanka kuma suna tare da iyalina, duk zan ɗauki nauyinsu. Kaga shi kenan, dama abin da yake tsoro guda biyu ne, ko dai bashi ba zai abin nan ba, ba zai iya ba da kuɗin biya, sannan kuma ko kuma iyalan shi za su shiga cikin halin wahala. To an ce da an ɗauke mishi. Fa akhadha Umayr sayfahu, sai shi Umayr ɗin baban wancan Wahab ɗin sai ya ɗauki takobin shi, wa shahadahu, ya wasa shi, ba wasa shi ɗin kai wa sammahu, ya shafa mishi dafi. Ka gani, kaga da in an sara mutum ga illan sara ɗin kuma ga illan dafi. Wantalaka hatta qadimul Madina, kawai ya kama hanya har ya zo Madina. Wa baina Umar ma'a nafarin minal muslimin in nazara ila Umar mutawashshahan sayfahu. Umar yana zaune tare da waɗansu jama'a na musulmi, kawai sai ya ga wannan Umair ɗin, ya san shi kuma shi ne mai tsananin cutar da manzo Allah. Mutawashshahan sayfahu, ya rataya takobin shi. Fa qala hadha al-kalbu aduwwullah ma ja illa bi shar. Yace wannan karen, a Laraba in za su zagi mutum wanda kaskanta ce za a ce wannan kare, wannan ma za ka ce ibnul kalb, dan kare. Ko a Hausa ne an ce mutum kare, ko ba haka ba, irin kaskantacce ne. Aduwwullah, maƙiyin Allah ne, ma ja illa bi shar, bai zo ba sai da sharri, sharri ya kawo shi kawai. Sun maƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadha aduwwullahi Umair, ya ce ga maƙiyin Allah Umair ya zo, qad ja'a mutawashshihan sayfahu, ya zo yana rataye da takobin shi. Faqala adkhilhu alayya, ya ce shigo da shi, shigo ina da shi. Fa akhadha Umar bi hamayil sayfi wa adkhalahu, sai Umar ya kamo shi da takubban nashi, ya riƙe shi kamar ya damƙe shi haka, ya shigar da shi. Falamma ra'ahu alayhi salatu wassalam qala atliqhu ya Umar. Yadda Umar ya riƙe shi ne yanda ba zai iya wani abu ba, sai ce Umar sake shi ya Umar, udnu ya Umar, ya ce kai Umar matso, matso kusa. Fadana, sai ya matsa kusa. Wa qala an in sabahan, sai ce barka da asuba. Shi gashi wanda ya iya kenan. Wa qala alayhi salatu wassalam abdalana Allah tahiyatan khayran min tahiyatik, ya ce Allah ya musanya mana gaisuwa wanda tafi alheri daga gaisuwanka. Wa hiya assalam, ita ne aminci. Thumma qala ma ja'a bika ya Umair, Ya ce me ya kawo ka ya Umar, me zo da kai? Qala ji'tu li hadha al-asir alladhi fi aydikum, ai na zo saboda wannan kamamman yaƙin ne, fursunan yaƙi wanda yake wurin ku, wato dan shi Wahab. Fa hasinu fihi, ku kyautata mun cikin shi, domin ku kyautata mun kan shi. Fa qala ma ba sayf, to yace to ina menene kuma labarin wannan takobi, me kawo takobi kuma? Kai ka zo neman fansan ɗanka, to me kawo takobi kuma? Qala qabbaha Allahu min siyuf, kai Allah wadaran wannan takobin daga cikin takubba ma. Wahala agnata an nashi an ta wadatar da wani abu, ba duk muna da takubba ba kuma aka zo yaƙi aka mana ɓanna. Qala alayhi salatu wasallam usduqni, sai manzo Allah sai ya ce a ga mun gaskiya ne, mallazi ji lahu, me ka zo yi? Ka zo saboda mene? Qala ma ji'tu illa lak, ce a ban zo ba sai don wannan. Qala alaihi salatu wassalam kalla, ce manzo sai ce a ba haka ba ne, bal qa'adta anta wa Safwan fil Hijr, yace kai da Safwan kun zauna a Hijr Isma'il. Kun san a ɗakin Ka'aba akwai wani waje gefe haka za ka gani ainihi lokacin da mutanen an karanta nan ko mutanen Makka suka zo za su sake gina ɗakin Ka'aba da ya rushe, to ba su da kuɗi na halas, ɗan halas wanda babu wani abin haram, wani kuɗin riba, kuɗin caca, kuɗin abin da za su sa a ciki, to ba su iya mai da shi ainihin kan abin nan tushen da Annabi Ibrahim ya gina ba. To sai suka ɗan rage wani wuri, sau wannan wurin da aka rage shi da ake ce Hijir Ismail. In ka shiga wurin to kamar ka shiga cikin ɗakin Ka'aba. To sun je a wannan a Hijir suka zauna, wa qultu ma kai ta kai, suka ce kaza kaza, sai ka mishi labarin da shi da abin da suka yi. To shi da yannan kawai sai ya ce fa aslam Umair. Umair din yana jin labari, ya san ba wanda yake, su bi kawai suka zauna suka yi wannan, Allah kaɗai ya san abin da suka yi. To ya aka yi har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari? Wa qala kunna nukazzibu bima ta'ti bihi min khabari sama, yace mu da muna ƙaryata ka da abin da kake zuwa da shi na labarin sama, wa ma yanzu alaik min alwahyi, da wahayin da yake sauko maka, wa hadha amrun lam yahdurhu illa ana wa Safwan. Yace ai wannan al'amarin babu wanda yake wurin banda ni da Safwan. Wa qala alaihi salatu wassalam faqihu akhakum fi dini, yace ku koyar da, ku fahimtar da dan uwanku a cikin addinin shi, ku koya mishi addini. Wa aqri'uhu alquran, koyar da shi alqur'ani. Wa atliqu asirahu, kuma ku saki kaman mayaƙin shi, dan shi da aka kama. Fa'ada Umair ila Makka, sai shi Umair din ya koma Makka, wa azhara islamahu, ya bayyana da musulunci shi. Akwai abubuwa da yawa da zamu gani daga wannan. Na farko, shi wannan Umair shaidani ne. Za ga in ka ga shaidani a cikin al'umma, yawanci akwai mai ɗaukar nauyin shi, ko ba haka ba? Akwai wanda ya ɗaure mishi gindi. To kaga shi wannan ya ce yana so ya je kashe manzo Allah sallallahu, amma abu biyu suke hana shi. Ya san in ya kashe shi ba zai fita ba, za a kashe shi ba, amma dai to yana tunanin bashi, sannan kuma yana tunanin iyalan shi kada su shiga wahala. Ka gani? To kaga abin da zaka lura da shi kuma nan, bashi mugun abu ne. Shi wannan kafiri ne, mushriki ne, bai da tashin kiyama ba, amma ba ya san ya mutu yana ana bin shi bashi. Kaga yanzu akwai basussuka da yawa da za ka ga da ka buɗe waya kaga an ce bashi kaza, bashi kaza. Duk bashin nan akwai riba, 200, 300, duk abin da ka ci na riba Allah ya tsine mishi. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. To da ka ci, ka karɓi kuɗin, za ka rasa inda kai da su. Duk abin da kai siya da su sai ya samu matsala, saboda Allah ya cire albarkan shi. Ka gani? Saboda haka mutum kada ya je karɓi wannan bashin. Ƙoƙari duk abin da zai haɗa ka da bashin riba ka bashi. Duk wani bashi ma haka ka rabu da shi. Duk abin da ba dole ba kar ka ci bashi, ka haƙura da bashin. Sannan To kaga cikin in ana so a yi maganin abu nan, sai an dinga lura da masu ɗaukar nauyin miyagu. Ka gani? To sannan za ka ga yadda miyagu suke shiri, ya wasa takobin shi, sannan kuma ya mene, ya sa mishi abin, amma inda Allah ya batar mishi da basira kuma sai ya zata ya shi. Ka gani? To kuma abu na biyu, kaga da an gan shi an san mugu ne, kuma gashi da takobi, an sa akwai wani abu muna da ya kawo. Za ga duk mutum da yake wani mugu abu, sai ga kuma wani abun Allah ya batar mishi da basira da zaka iya gane shi. To bayan wannan kuma yana da kyau mu zama muna kula da abin da ke faruwa a cikin al'umma. Yanzu kaga sai na Umar yana ganin shi kawai ce wannan maƙin Allah ne, gashi ya zo rataye da takobi, sharri ya kawo shi. Kar ka zama ba ruwanka da abin da ke faruwa a cikin al'umma. Kaga wani ka san ɓarawo ne, ya bi wani wajen wani abin haka zai ɓarna, ka ce kai na ruwanka. Ka gani? Ka zama mutum ya zama yana da hissa amni, wato yana da faɗaka na irin tsaro. Kar ka zama kawai saka haka. Yanzu a irin al'ummomin mu haka sai mutum ya zo kawai ya zauna a cikin shiya, ba a san shi ba fa, ya zauna ya daɗe, ba wanda zai ce mishi kai me kake a nan, ko ba haka wani kaɗan ne za su ce mishi. An ga mutum ya zo kawai na zaune haka, sai aka ce kai me kake, wane ne kai, me ya kawo ka? Ka gani? A tambaye shi. Wannan yana da muhimmanci. Sannan lokacin da sai na Umar ya zo ya kama shi, ya kama shi ne har da mariƙin takobin nashi, maratayin shi, ya riƙe shi yadda ba zai abin nan. Saboda haka dole ko ina mu zama muna abin nan, kar kai sakaci. Shi abin da Larabawa ke cewa idza kana aduwwuka namla fala ta namla. Idan abokin gabanka tururuwa ne ko kiyashi ne, ka to kar ka mishi kwana, kar ka ce kai komai bashi. An gane ko? Kaga shi duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas, amma shi sai na Umar bai abin nan bai ce kawai a bari a bar shi haka ba, ba iya komai, a sai da ya riƙe shi, abin da ya rataye takobin nashi ya riƙe shi yadda ba zai iya fisgewa ya wani abu ba. Saboda haka ko ina mu zama muna da abin nan. Yanzu a irin gidaje haka, kaga yadda ake ta sace yara ɗin nan, gidajen in mun buɗe, aka buɗe tun da asubahi za a buɗe gida shikenan sai dare. Yana da kyau kowane gida ana sa sakata, ko ba haka ba? In mutum ya zo ya kwankwasa ya sallama sai a buɗe mishi. Kaga haka sabai suke, ba da an zo gida kawai a shigo ba haka. Kaga to yana da muhimmanci wannan. Sannan za ka ga akwai gaisuwan jahiliya, an imu sabaha, ko shine da turanci ake good morning din, ko ba haka ba? In ka ɗauki ka ce hello, duk gaisuwan jahiliya ne. Ka gani? Haka ko ina ka saba da yin assalamu alaikum. Da can ga irin ina kwana, ina kwana da kyau, amma ai sallama tukuna, shine zaka samu lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, samu lada 30. Ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, lada 20. Ko assalamu alaikum ko ka samu 10. To mu riƙe wannan, mu kuma koya ma 'ya'yanmu da ɗalibanmu duka, a koya musu yin sallama. To sannan in mutum yana magana kuma, ba kawai maganan shi zaka lura da shi ba, ka lura da aikin shi. Ka gani? Wani in mutum maganan shi daban, wani kuma aikin shi daban. Ka gani? Za a zo a ce mu muna son mu kare haƙƙin adam ne, kar ka tsaya wannan, ka lura aikin haka din ne. Aikin mutum shi ke ba labarin me yake. Za ce shi ya zo abun nan, to ka zo neman, ya zo fansan ɗan shi ne, to me kawo takobi? A gani? Saboda haka duk maganar da aka gaya maka ka auna ta tukuna. A gani? Manzo Allah sai ya ce mishi to me na kuma wannan takobi? Ka gani? To da yake manzo Allah sai ana mishi wahayi, shine ya gaya mishi. To kai ma ko ba a maka mu abin nan ne, mu dai muna iya ganowa inda ba wahayi gare mu. Za ka zo da hasken wahayin da ya sauka manzo Allah sallallahu alaihi ka gane mutum yana ƙarya. Yanzu in yana daga cikin alamun ka gane mutum na ƙarya, in ka tambaye shi abu yau ya gaya maka daban, gobe ya gaya maka daban. Ka gani? Akwai masu ilimin firasa haka, shiga abin da suke cewa In yanzu ka tambayi mutum kaman ina kake jiya da daddare, kaga ya dukar da kanshi gefen hagu, ba dole ne koyaushe ba fa. To kaga ya dukar da kanshi gefen hagu, ƙarya zai maka. Amma in ya dukar da gefen dama, abin nan ne, amma ba dole ne koyaushe haka ba. In kuma ka tambaye shi wani abu wanda yake irin na me kake so ka zama nan gaba, kaga ya daga hannu kan shi gefen hagu, yan ko ƙarya zai. To duk wannan yana da kyau mutane su sani haka. Yanzu kana zaune kawai ka ga mutum haka yana ta waiwaye waiwaye, yana ta kalle kalle haka, to wannan akwai alamar rashin gaskiya tare da shi haka. To duk irin wannan yana da kyau mutane su. To kuma za ka ga yadda Allah ke juyawa. Kaga wannan ya zo da niyyan ya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma sai kuma Allah ya shirya da shi ya musulunta. Kuma za ka ga kyakkyawan mu'amala na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk daga abin da ya kawo shi bai ce a fara dukan shi daga nan ba, a bubbuge shi, ko ba haka ba? Da ba da aka ce ya faɗa ƙarya ba, da irin abubuwa na zamanin nan ne, za a ce to aje, za a ce to ku je ku tambaye shi kawai. An aka fara dukan shi, duka da azaba iri iri, shi da kai zai faɗa wallahi ba haka ba. Haka ne. To kaga manzo Allah sai a san duk bai irin musu wannan azaban ba. To wannan yana nuna kyakkyawan mu'amala har da abokan gaba. To bayan da ya zo an koyar da shi addini, kuma da mutum ya shiga addini musulunci, a koya mishi addini inda zai ibada, a koyar da shi alkur'ani, a gani, a kyautata mishi. To lokacin da shi Umar din ya dawo Makka, sai kawai ya je bayyana musulunci. A waɗansu na rawaito yana zuwa Makka bai je wajen wannan Safuwan ɗin ba, tun da shi Safuwan ɗin ya ji labari bai ga da ya zo gidan shi ba, ya san to labarin bai mishi daɗi ba. Shi kenan kawai sai ya je gidan shi ya bayyana musuluncin shi, ya kuma kira mutane masu zo su musulunta. Sai ya ce a tunda ya sa haka, sai ya ce ai ya gane haka, tunda ya ga bai fara zuwa gidan shi ba, to ya san ya riga ya musulunta. Sai shi to wala ba zai ƙara mishi magana ba, kuma ba zai mishi amfanar da shi da koyi ko shi iyalin shi da wani abu amfani. Sai shi kuma Umar din ya je wajen shi Safwan din, ya kira shi, ya ce kai shugaba ne cikin shugabannin, ya ce to kana ganin waɗannan abin da muke yi na bautan duwatsu da musu yanka, wannan addini ne? Ya ce shi ya shaida babu abota gaskiya sai Allah, ko annabi Muhammad manzo Allah ne. Shi kenan sai shi Safwan din kawai ya shiru, ya ce komai ba, shi da abin da ya so ya faru bai faru ba. To lokacin da kuma aka buɗe Maka, shi wannan Umair ɗin shi ne manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi, ya amintar da Safwan ɗin, da ya nema kada a kashe Safwan ɗin, aka bar mishi saboda shi. Ya ce wa min al-asra Abu Aziz bin Umair akhu Mus'ab bin Umair. Cikin waɗanda aka kama kuma ana yaƙi ɗin akwai Abu Aziz bin Umair, ɗan uwan Mus'ab bin Umair. Marar bihi akhuhu, dan uwan shi ya wuce wajen shi Mus'ab bin Umair ɗin, an san shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika, kamar a ce ambassador na farko na musulunci, ya zo Madina yana koyar da mutane karatu. To wa qala allazi asarahu, sai shi Mus'ab bin Umair ya ce mu wanda ya kama shi, ce shudda ya daka bi, ka riƙe shi da kyau, fa inna ummuhu zata mata illa allaha tufdihi minka. Ya ce mahaifiyar shi tana da dukiya, to ya yi wuta zo ta fanshe shi daga wurinka. Fa qala lahu ya akhi hadhihi wasayatuka bi, ya ce ya dan uwana, wannan wasiyar abin da zaka yi, zaka ci a riƙe ni da kyau, kada in bari in kunce. Kaga musulunci ne kawai, shi waye kai shi ya taso ya zo yaƙi abin nan, yaƙi musulmi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu. Thumma ba'athat ummuhu bi fida'ihi 4000 dirham. Sannan sai daga baya mahaifiyar ta aiko da fansan shi dirhami 4,000. Dirhami shine silalla ne na abin nan azurfa.
Wa min al-asra al-Abbas bin Abdul Muttalib am Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cikin waɗanda kuma aka kama akwai Abbas dan Abdul Muttalib, baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baffa shine dan uwan uba ko khal kuma dan uwan uwa ko wanta ko kananta. To shi baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma manzo Allah, ya riga an riga haihuwar shi kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 2. Shine aka tambaye shi tsakaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babba, ya ce manzo Allah ne babba, amma shi da an riga haihuwar shi da shekara 2. Kaga irin a girmamawa da suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana qad kharaja li hadha al-harb mukrahan, shi ya fito wannan yaƙin akan an tilasta shi. Don mutanen Bani Abdul Muttalib yan gidan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su tun a Makka da ake cutar da shi su suke kare shi, har da kafiransu da su aka sa su cikin shi'ib ɗin nan ko cikin shinge, to su duka suna kare manzo Allah sallallahu. To duk da suka fito yaƙin an tilasta su ne suka fito. Walamma waqa'a fil asri tuliba minhu fida'u nafsi wa min akhihi Aqil ibn Abi Talib. To lokacin da aka kama shi ya fada cikin waɗannan kamammu, sai aka nemi ya fanshi kanshi da kuma ɗan ɗan uwan shi Aqil ibn Abi Talib, ɗan uwan Sayyidina Ali. Duk sun zo sun musulunta daga baya. To lokacin aka ce ya fanshe shi kuma ya fanshi ɗan uwan shi, ɗan ɗan uwan shi. Faqala alama nadfa wa qad istakrahna ala al-khuruj. Sai ya ce saboda mai za mu ba da wani abu, mu an tilasta mu ne muka fito. Faqala alaihi salatu wassalam laqad kunta fi zahiri alaina. Ai a zahiri kai dai ka zo ka yaƙe mu ne. Haka abin da ake amfani da shi a zahiri ne, shi wannan niyya nashi na cikin zuciya ba a iya gane ta, Allah kaɗai ya san abin da ke. Amma a zahiri ka fito yaƙin mu ne, saboda haka za a karɓa yadda aka karɓa daga sauran za a karɓa wurinka. Fa ukhizat minhu fidyat nafsi wa ibn akhi, sai aka karɓi fansan kanshi da kuma ɗan ɗan uwan shi daga wajen shi. Sun maƙali da Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai nan sai daga ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laqad taraktani faqira Quraish ma baqitu. Yace ka banna kawai mafi talaka Qurayshawa tsawon rayuwa, duk kuɗi na an kwashe su, dirhami 8,000 kaga kila kowa dirhami 4,000. To qala wa kaifa waqad tarakta li ummi al-fadl amwalan. Sai ya ce a'a, ya za ka ce ko an barka ka zama talaka, gashi ka bar ma Ummul Fadl matanka, ka bar mata dukiya. Wa qulta laha in mutu faqad taraktuki ganiya, kace mata idan na mutu to na baki mawadaciya, kina da kuɗi. Fa qala al-Abbas wallahi mattala ala zalika ahad, yace wallahi ba wanda ya ga san wannan. Wa hadha al-amalu ghayatu ma yaf'alu min al-ajl wal musawat. To wannan abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyakai matuƙa abinda za a yi na adalci kenan da daidaito. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo na kowa ko? To shi ma wannan yana da kuɗi, ƙanin mahaifin shi ne, za a iya cewa kawai shi an bashi immunity ko ba haka ba, ya tafi kawai ka shiga cikin abin aka ce a shi ma sai ya biya. Sannan ɗan Abu Talib, Abu Talib ɗin nan shi ya riƙe manzo Allah, amma ga ɗan shi ya zo shi ma yaƙi, shi ma aka ce sai an biya mishi. Daga ne to wannan kaga adalci, adalci shine ka ba komi haƙƙin shi. Yanzu aka ji ana cewa al-musawat, musawat ɗin nan shine daidaito, ba ko ina ne daidaito adalci ba. An gane ko? Za ga yanzu mutane na ta cewa a daidaito daidaito, namiji da mace daidai ne, daidai ne a ibada ko? Inda aka ce kai sallah biyar haka aka ce kai sallah biyar, azumi haka. Amma ba ko ina ne zai a ce a wajen gado ma ya kamata a yi daidai. To wannan daidaito ba ko ina ne daidaito yake ba. Yanzu kana da 'ya'ya biyu, da babba da ƙarami, abincin da ake samu ƙarami shi ake samu babba. Kowa kana ba shi daidai buƙatar shi ne. Wannan yana jama, wannan yana naziri, wannan kila za a kashe shi 100,000, wannan 10,000. To wannan shine adalci kenan.
To ba ko ina ne daidaito yake zama. Fa innahu alayhi salatu wassalam lam yu'fi ammahu ma ilmihi bi annahu innama kharaja mukraha. Shi manzala sallallahu bai yafe ma ammin shi, baffan shi ba, duk da ya san cewa ya fito ne akan tilas, an tilasta shi. Wa gada afa ghayruhu jama'atan tahaqqaqa lahum faqruhu, da haqqaqa lahu wa qad afa ghayruhu jama'atan tahaqqaqa lahu faqruhu. Amma waɗansu mutane da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafe musu, saboda an tabbatar ba su da abin da za su biya, an tabbatar talakawa ne. Fa haka zal adl, haka adalci yake, wala garaba, kuma babu abin mamaki. Fa zalika adabu qaulillahi ta'ala, qaulihi ta'ala, wannan shine ladabin da faɗin Allah madauki sai koya mana: ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidain wal aqrabin. Allah madauki zai ce ya ku masu waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qist, kasance masu tsayuwa, masu kiyayewa adalci, shuhada lillahi, masu shaida ga Allah, walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku, ko da abun nan ya shafe ka ne, kai ne baka da gaskiya, ka faɗa kai ne baka da gaskiya, awul walidain, ko kuma iyaye, wal aqrabi, da makusanta. Lokaci ne? To wa min al asra Abu Azza al Jumahi ashair. To kaga wannan yana daga cikin abin nan, za ka ga shi Al-Abbas da shi Aqil ɗin duk sun zo sun musulunta, haka ne. Kuma Allah ya ce ya ku waɗanda ka imani, in ya alamun lafi manzo Allah ya gaya mishi, ya gaya waɗannan waɗanda aka kama ɗin, idan Allah ya san alheri a cikin zakatan, to zai ba su wani abu fiye da abin da aka karɓa daga wurinsu. To shi Al-Abbas ɗin gashi ya zo ya musulunta, bayan shekaru ma zira'an shi su suka zo suka mulki musulunci, al'ummar musulmi shekara wajen 500, daulatul Abbasiyya. Wa min al-asra Abu Azza al-Jumahi ash-sha'ir. Daga cikin waɗanda aka kama kuma akwai Abu Azza al-Jumahi, mawaƙi ne. Kana shadidal idza ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Makka. Ya kasance mai tsananin cutarwa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. Falamma usira qala ya Muhammad inni faqir wa zu iyal wa zu haja qad arabtaha famnun fa manna alaihi fadlan minhu. Sai mai tsananin cutarwa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, lokacin da aka kama sai ce ya Muhammad, ce inni faqir, ne talaka ne, matalauci ne, wa zu iyal, kuma ga da iyali da yawa, wa zu haja, kuma mabukaci ne, kada arabta, ka sani kuma, famnun, to kai mun baiwa, sa a sake ni kawai ba sai na biya komai ba. Famanna alaihi fadlan minhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi baiwa din, aka sake shi bai biya komai ba, falala daga wurin. Kaga a musulunci babu irin huce takaici ɗin nan, an gane ko? Za a ce yawwa dama yau ka faɗo hannu, za ka gane kuran, ko ba haka ba? Yawwa, akwai abin da ake ce shi kasbul mawqif da kasbul rajul. Idan mutum ya zo ka ce za ka huce takaici a kan shi, to za ka iya huce takaici a lokacin, amma kuma har ya mutu wannan ya zama abokin gabanka, an gane ko? Amma idan kuma a lokacin yanzu wannan an zo an mishi abin nan, to ko ya ga wannan zagin manzo Allah sallallahu alaihi zai shi wannan zagin da yake cutarwa kuma zai daina, saboda mene? Saboda wannan alherin da aka fi. In dai ba mai tsananin shedanci ne ba kuma zai zo ci gaba. To al'itab fil fida, to sai kuma zargi da aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi saboda karɓan wannan fansa da suka yi. Wannan yana nuna maka cikin abin da zai nuna maka gaskiya alƙur'ani. Kaga cikin abin da ke nuna alƙur'ani gaskiya ne, Akwai manzo Allah kan shi sai asar za ga wannan abu Allah yana mishi faɗa, me yasa kai kaza? Afallahu an kalima azinta lahu. Da idan mutum a ce shi ya rubuta abu ba zai ma kan shi faɗa ba. Duk abin da yanzu zaka rubuta labari, duk abin da yake mara kyau a labarin ka baka rubuta shi. A gani. To za ga abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. To ya ce walamma tamma al-fida'u anzala lahu fi sha'anihi ma kana nabiy an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Lokacin da aka gama biyan fansa din, sai Allah ya sauka a cikin sha'anin wannan fansar. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, bai dace ba ga wani annabi ya kasance yana da kamammun yaƙi, fasuran yaƙi, hatta yuskhina fil ard, sai an kai matuƙa wajen kashe kafirai da koransu a cikin ƙasa. Iskhana shine a kai matuƙa wajen kisa, an karya ƙarfin sosan gaske. Turiduna aradar duniya, ku kuna son wani abu na kayan duniya. Arad shine abin da zai zo ya wuce. Da abin da ka zo a duniyar nan karewa yake. Yanzu mai kuɗin da aka yi shekara 200, ina kuɗin shi? Ko shekara 100 ba, ko ba haka ba? Yanzu abin da muke da shi shekara 100 nan ina suke? Ko ba haka ba ne? Da sun kare. To haka shi duk abin duniya mai zuwa ya wucewa ne. Ya ce wallahu yuridu akhirah, amma Allah yana nufin lahira ne. Ku samu lahira, da wal akhiratu khairun wa abqa. Ita lahira ba ta karewa. To amma mu yanzu kawai duniyan da ya kawai, ko ba haka ba? Ce wallahu azizun hakim, kuma lallai Allah mabuwayi ne, babu abin da ke gagaran shi. Shi ya rinjaye kowa, komi da kowa. Hakimin kuma gwani ne, duk abin da ya yi akwai hikima a ciki, yana sa komi daidai da wurin shi. Allah ce laula kitabun min Allah sabaq, da ba dan wani dai hukunci na Allah da ya rigaya ba, cewa idan mutum ya ijtihadi ya yi kuskure, ya cancance ijtihadin, ya yi kuskure, to ba za a mishi azaba ba. Ko kuma mutanen Badar da suka zo Allah ya yafe musu, ba zai musu azaba ba. To lamassakum fi ma akhadtum azaba, da wani azaba mai girma ya shafe ku saboda wannan abin da kuka karɓa din. Ka gani? Kaga Allah yana jan kunnin sahabbai ne. Shi abin da Ubangiji yake nuna musu a wannan ayar, a kakkashe kafiran nan, wancan shawarar na sai na Umar ta fi kyau, ta ne daidai, saboda ana son a lokacin kafiran a karya karfinsu ne. Ka gani? Wannan in ka lura shekarun da suka yi suna ta takura musulunci, to yanzu a karya su, ba su da wani katabus, to haka ake buƙata. Ba in an sun ba da kuɗi za su koma kuma su sake shiryawa, su sake dawowa, sai ba, amma a karya ƙarfinsu. Sai naha subhanahu an ittikhazil asra qabla al-iskhan fi qatl alladhina yasudduna an sabilillah. Allah madaukin sarki ya hana. To za mu tsaya lokaci ya abin nan, insha Allah za mu yi bayani sati mai zuwa insha Allah akan wannan. Muna ganin dai duka wannan yaƙin Badar din da darussa da ke cikinta. Allah shi taimake mu. Akwai ana zuwa malayan sun je da awa na musuluntar da mutane, muna fatan Allah shi taimaka musu. Sannan duk wanda baya da abin nan yake da dama shi ma ya taimaka. Kai ƙoƙari a rayuwar ko da mutum ɗaya ne ka musuluntar da shi. Sai ga muna zaman da mutane ba mu taɓa gaya musu labarin musulunci ba su musulunta, ko ba haka ba? Sai dai a zauna kawai haka nan. Kai ƙoƙari Allah a rayuwarka musuluntar da mutum ɗaya. Allah ya samu dace. Ko da baka iya ba kuma waɗanda suke ka taimaka musu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.